أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum yau ranar Litinin muna 6 ga watan Rajab, shekarar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1444, wanda ya yi daidai da 6 ga watan 1 a shekara ta albashi ko a kalanda ta albashi shekarar 2024 miladiya. A afon 25 ko? Mun fita daga 24 ashe. To don ci gaba da karatun littafinmu Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atul Azhariyya na babban malami Abul Hasan Aliyu Ash-Shadhili Al-Maliki rahimahullahu ta'ala. Wannan darasinmu ne na 25 insha Allah. Za mu tashi sabon fasali. Mala ya ce fasulun mustahabbatu salati. Mustahabbatu salati. Mun yi farillan sallah, mun gabatar da sunnoni, yanzu kuma malam zai shiga babin mustahabbi. Idan aka ce mustahabbi, abu ne kamar yadda Malam Bahaushe yake cewa cin ka banza barin ka banza. To amma mu ba za mu faɗa hakan ba. Shi mustahabbi a sallah, in ka bar wajibi a sallah, sallah ta ɓaci. In ka bar sunna a sallah, sujjada za ta gyara maka sallarka. In ka bar mustahabbi akan a cikin sallah, to sallarka bata ɓaci ba kuma babu sujjada a kanka. Sannan wani lokacin ma idan ka yi sujjada ma akan mustahabbi, sallarka na iya lalacewa. Mun fahimta? To su ne abubuwan da malam zai lissafa mana a yanzu a cikin wannan darasi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gamdakatar wajen fahimtar ma'anonin karatun daidai. Malam cewa mustahabbatu salati ko salatu tazidu ala 30 fadila. Mustahabban sallah sun daɗu, ko mu ce mustahabban sallah sun daɗa akan wato 30, ma'ana sun fi 30 kenan a taƙaice dai. Malam yake so ya ce mana shine tazidu ala salasina, ta ƙaru akan 30 fadilatan, wanda dukkaninsu ana ƙirga su a matsayin mustahabbi. Kaga ashe abin da yawa, shi ya abin da ya iya makawa kenan, wani ma kadanta ya ce sun fi haka. To amma za mu ji da me da menene yasa su a cikin mustahabbai. Al'ula, malam sai ce na farko shine qira'atul ma'mumi, karatun mamu ma'al imami, tare da karatun liman fi sirriya, a lokacin da liman yake yin karatu a asirce. Wannan karatun da za ka yi a asirce lokacin da baka jin karatun liman, to shi ma mustahabbi ne. Kenan bayan karatun Fatiha, in ka ga dama ka iya shiru da bakinka. Idan ka yi hakan ma sallarka bata lalace ba. Idan kuma Allah ya sa ka yi ɗan karatu bayan Fatiha, to nan ma sallarka bata lalace ba. Mun fahimta? Shine ce qira'atul mamumi, karatun waɗanda suke bayan liman, ma'al imami, tare da liman, ma'ana liman yana yi su ma suna yi, amma fi sirriyati, a lokacin da liman yake yin karatu a ɓoye. Kaga baka yi jugun baka tsaya kurum, sai ana so ka karanta Fatiha domin wajibi ce ita karatunta a cikin sallah. Duk da dai liman yana iya ɗaukewa mutum karatun Fatihan ma. A wani lokaci ne mutum liman yake ɗaukewa mamu karatun Fatiha? Na'am?
Lokacin bayyanawa? Eh, za a lokacin bayyanawa? Eh, haka ne, lokacin bayyana, amma akwai gaba da nake so mu kawo. Ai dan karatun sirriya muke yi, sirriya ko lokacin da liman yake yi a ɓoye, kai ma za ka yi. To idan ka yi shiru, sallaka ta yi ko ba ta yi ba? Shine yanzu gaba da nake so a fito mana da ita. Mun fahimta? In baka karanta wannan Fatiha din ba. In baka karanta Fatiha ba, akwai matsala ko? Akwai matsala, domin in alwalan liman ta kari, aka rasa wanda zai na'ibanci liman, kaga wanda ya karanta Fatiha bayan liman shine zai dora daga inda ya tsaya. Kai ko da baka karanta Fatiha ba, to kaga kai ba san da ka kama ba kenan. To wannan kenan. Sannan akwai, na ce akwai inda liman yake ɗaukewa mamu karatun Fatiha ma ba sai ya karanta ɗin ba. Malam ya ce bana lokacin da yake yin karatu a ɓoye ko an fara sallah da shi. Eh, haka ne, na'am. To amma akwai wata gabar da idan misali ka shigo ka tadda liman yayi ruku'u, eh, mun fahimta ai, za ka tsaya karatun Fatiha ne? Ka ga liman ya ɗauke maka, ka ci bilis kurum, tafiya a ruku'u za ka yi ka bi liman. To wannan karatu dai mustahabbi ne, in ka yi fa ni'ima, in ka yi shiru to kuma wannan Allahu ta'ala a'lam. Asaniyatu, mustahabbi na biyu, malam ya ce rafa'ul yadaini, ɗaukaka hannaye, inda shuru'i, yayin farawa, fit takbiratul ihrami, lokacin da zaka yi wato kabbara harama, shine ɗaga hannu ba. Rafa'ul yadaini, ɗaukaka hannaye, fit takbiratul ihrami, wajen kabbara harama. Kenan a nan me muka fahimta? Shin kabbara haramar ko ɗaga hannun, wanne ne mustahabi daga ciki? Ɗaga hannun. Kenan idan na tsaya kawai na ce Allahu akbar, ina matsayin sallata? Sallah ta yi ko? Yawwa, kenan ɗaga hannun shine mai mustahabbi yadda malam ya kawo. Amma sai ce fi takbiratul ihrami faqat, a kabbara harama kadai. In baka daga hannu ba kai kabbara harama Allahu akbar, shikenan ka shiga cikin sallah, sallah ta yi. Rashin daga hannun ba za a ce sallar ka ba ta yi ba. To idan ka tashi dagawa, malai ce yuhadi bihi ma mankibaihi, ana so ka daidaita su daura da kafaɗinka, daura da kafaɗu. An fahimta? Idan ne haka ɗaya ko idan ne haka, wanne ne a sahu, wanne ne bi, wanne ne ya daidai kai a cikin abubuwan da na yanzu? In ɗaga shi haka, ai gefe da gefe kenan na kafaɗa ta, in ba har ma in ɗan bankare misali. An gane? Ka san akwai masu idan ni na gani ba ɗaya ba biyu ba, kaga mutum kawai kakale ne, menene, Allahu akbar. Eh? To kaga daura kawai in kai haka shi muka sani ko? Kawai ka ɗaga shi haka ya kasance suna daura da kafaɗinka. Ƙa'imataini, tafukan naka suna me? Suna tsaye. Kenan ba za ka yi haka ba, ba za ka yi haka ba. An fahimta? Buɗe su za ka yi ka tsaye da ‘yan yatsunka, shi ne ƙa'imatai ɗin a tsaye kenan. Shi ma malam ya ce mustahabbi ne. Wata ɗawailul ƙira'ati, da tsawaita karatu, bisubhi, a cikin sallar asubahi, wa zuhuri, da sallar azhar. Ana so a tsawaita karatu na waɗannan salloli guda biyu, sallar asubahi da kuma sallar azhar, domin Allah ya kira sallar asuba Qur'anul fajr ko? Inna qur'anal fajri kana mashhuda. An kira ta da qur'anul fajr saboda tsawaita karatu da ake a cikin ta. Amma fa ba wai kai tayi ba, kai tayi, kai ta tsawaita, kai ta tsawaitawa har mutane su kosa da kai. In kai kaɗai za ka yi sallaka fala ba asa, kullum muna faɗan wannan. In kai kaɗai za ka yi sallaka, in ka ga dama rabin izu, in ka ga dama izu ɗaya ma, kai kaga za ka iya jurewa. Amma ma dama kana jan mutane, to ka dinga takaitawa.
Ma dama kana jan mutane, ka dinga takaitawa, kai koyi da halin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisi yake cewa wani lokacin manzon Allah yakan shigo sallah da niyyar ya tsawaita ta, amma kuma sai ya gajarta ta saboda wasu dalilai, musamman in ya ji yara suna ta kuka a baya, sai ya tausaya wa iyayensu, sai ya takaita sallar. Ba fa irin takaitawa irin tamu ba, a takaita sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tamu da za a ce kayi sallah a natse 100%, to bata kai wannan takaitawa ta manzon Allah. Mun fahimta ai. Domin za a yi karatu a ce duk ayar azaba sai an tsaya an nemi tsari da ita, duk ayar rahama sai an tsaya an roki Allah ita, kuma a yi sallar ba tare da sahabbai sun gajiya ba, ba tare da sun ƙosa ba. Nan muka yi sallar Juma'a wannan satin, muka tafi can, Malam Asadu Sunna ya ja shafi 1.5, amma bayan an idan wani ta yake, ai ni na kusa ma sallamewa, ni na kusa ma sallamewa. To wai kira shi, wai gayyato shi? Za ka shafe awa 2 kana kallon bal ko awa 1.5 a tsaye malam, kana ihu, kana waye, kana waye, amma ka tsaya gaba da Ubangijinka kuma ka tsaya kana wasa, kai ka kosa, ai maza, ai maza, ai maza, ai maza a gama. To wata dawilul qira'ati fi subhi wa zuhri, sallah azhar ma ana so a tsawaita karatunta, ba tsawaitawa can can ba dai mutum ya yi masa ba, musamman idan yana jan mutane kamar yadda muka sha faɗa. Domin manzo Allah ya ce in za ku ja sallah, idan amma ahadukumul jama'a to falyukaffif, ko ya takaita, domin a bayansa akwai mara lafiya, akwai mai shekaru, akwai zulhaja, akwai ma'abocin buƙata. Wani ka tsaya ka ja doguwar sura, shi yana can an mai alƙawarin miliyan 1, ba dama ya sallame ya tafi, a ce mai munafiki, a ɗora mai hadisin Mu'azu. Shi kuma mai ba da 1,000 ya gaji har ya tafiyarsa, ka kai mai asara. Lakin sai mala ya ce sai dai fi subhi adwalu, an fi so a tsawaita a sallah asuba, karatun ba daidai yake da tsawaitawar sallah azhar ba. Mun fahimta yi. Eh, lakin fi subhi adwalu, ana so a tsawaita a sallah asubahi. Tsawaitawar kaja irin su amma ɗin nan dai, irin su wannan zai'atin nan da muka saba a bakin malam har mun haddace ta ma, irin su gajerun surori dai, kun ga duk waɗannan ba, domin Alƙur'ani an raba shi gida uku ne. Akwai duwalil mufassal, ko su ne masu ayoyi 100 da wani abu, duwalil mufassal kenan. Malaman ulumul Qur'an suka ce daga Bakara har zuwa kusan Ali Imran ta shiga, Nisa'i ta shiga, Ma'ida, An'ami, A'raf, Anfali, irin su Tauba, duk sun shigo ciki, wanda maza Allah ma yawa waɗannan surori kirari, yake cewa duk wanda ya haddace, ya iya su, ya iya karanta su, ya san ma'anonin su, to yana daga cikin bijimin malamai. Malaminu, kana daga cikin bijiman malamai. To akwai kuma waɗanda suke mi'a, wanda su ba su ƙara ƙisarul mufassil, ba su ƙara sa 100 da wani abu ba, za ka gansu 80, 80 da wani abu ko 70 da wani abu haka. Su ma wannan ka zo ka ja a sallah an dinga tsaki kenan. Akwai kuma alƙisar, gajerun surori wanda ba su fi 30 ba, ba su fi aya 30 ba zuwa irin aya 40 ɗin nan. To wannan kaga an ka ja a sallah, kaga ai baka daɗe ba, musamman ma an kana da ɗan saurin karatu da sauransu. To sai malam ya ce mana kun ji inda ake tsawaita karatu ko asuba da kuma sallah azhar. Wa taqsiruha fil asri, malam ya ce ana takaita karatu a sallar la'asar wal maghribi da sallar magariba. Ana takaita karatu ne, ba a yin su kamar yadda zaka ja azhar da kuma la'asar. Takaitawa ake yi, a yi gajeru irin su wadduha, irin su wattini, irin su, ko kuma mu ce irin su sabbi, irin su hal ataka hadisul gashiya, su masamai wa tsare, duk sai ka ja su a nan sallar la'asar da sallar magariba. Sai mala ya ce wa tawassuquha fil isha'i. To kuma a sallar isha'i idan ka zo kuma sai kai tsaka-tsaki, shine muka saba sa alamta da kaifa zuwa ƙasa ko? Eh, shine wa tawassuquha kenan, ka ja matsakaita Wanda ba su kai su hal ataka ba, suwa su abin da ya sama su sabbi, suratul a'la, suratul fajr, duk ba su kai su abin nan ba. Dan a yanzu ma ka zo sallar magariba, wallahi ko wal fajar ka jawo wani yayi tsaki. Wal fajar ne ka yi ba ta fa aya 20 da wani abu ba, ko ta a sorry 30 da wani abu, amma sai wani ya maka tsaki. In ba sa aka ce ma sulalewa zai yabi masallacin, ai dai baka gan shi ba. Wata wasu duha fil isha'i, sallar isha kuma sai a ja tsaka tsaki tsaka tsaki, irin su wadduha, irin su wattini, su alamtara kaifa, su wane ne da sauransu dai da sauransu. To wannan shine, shi ma wannan mustahabbi ne a cikin sallah. Sai wa taqsirur raka'ati saniya, malam ya ce da kuma takaita raka'a ta biyu anil ula ga raka'a ta farko. A ina kenan? Wajen karatu ko? Ana so ka takaita raka'a ta biyu ya kasance bata kai ta farkon tsayi ba. Wannan mustahabin ma ba kasafai muke yin sa ba. Sai kaga ana sallah a ja qul huwallahu a raka'a farko, kuma a ta biyu sai kaji an ja ikira. Kaga an saba ko mustahab, an saba mustahabin, amma ba a ce sallah ba ta yi ba, ba a ce sallah ba ta yi ba. Ana so dai ka dan ja ta farko ta yawa saboda mutane su dan riska. Shine wata kasirur raka'ati saniya anil ula. Idan ma ka daidaita su, ka ja qul huwallahu a dan, ka ja qul huwallahu a ta biyun, la ba'asa, sallah ta yi. In ka ja wa shamsi a can, nan ma ka ja wa shamsi, la ba'asa, sallah ta yi. Mun fahimta ai. Eh, ba wai wajibi ba ne ɗaya ɗaya ɗin tafi ɗaya, ba wajibi ba ne, amma dai mustahabbi ne, an so haka. Wa taqsirul julus al-awwal an sani, shi ma a wajen zaman tahiya din, sallah mai tahiya biyu, ana so tahiyyar farko a taƙaita ta, tahiya ta biyu sai a tsawaita ta, tunda akwai salatin annabi ko akwai kuma 'yan addu'o'i da ake yi kafin a yi sallama. Wasu malaman kuma sun tafi akan cewa a tahiyyar farko ma ana salatin annabi, a tahiyyar ta biyu ma ana salatin annabi. Dukka idan ka yi duk baka ɓata sallah ba, duk sallar ka ta yi. Mun fahimta. Sai wa qawlu rabbana wa lakal hamdu, faɗin rabbana wa lakal hamdu lil ma'mumi. Amma faɗin wannan rabbana wa lakal hamdu din ga mamu wanda yake bayan liman. Magana farko kenan, suka ce shi kaɗai ne zai faɗa. Idan liman ya ce inda qaulil imami sami Allahu liman hamidahu, gashi nan ma ya kawo inda qaulil imami sami Allahu liman hamidahu, yayin da liman ya ce sami Allahu liman hamida, shi kuma mamu sai ya ce me? Rabbana walakal hamdu. Wasu malaman suka ce a in liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, yana tsayan shi ma zai ce rabbana walakal hamdu. Can ma mamu in ya tashi dagowa zai ce sami Allahu liman hamidahu, ya sannan ya ce rabbana walakal hamdu. Duk ya zo, duk wanda kai baka bata ba. Sai dai a faɗin rabbana walakal hamdu din akwai Allahumma rabbana lakal hamdu ko Allahumma rabbana walakal hamdu, akwai kuma rabbana walakal hamdu. Guda nawa kenan? Uku. Wancan akwai Allahumma, sai aka cire walakal hamdu din. Nan kuma aka cire Allahumma, sai aka ce rabbana walakal hamdu, akwai waw. Akwai kuma rabbana lakal hamdu. Kun ga nau'i uku kenan, kowanne kai shi ma yayi. Wal fazzi ba'da ma yaquluha, to ai ga zancen na wannan ma wal fazzi ba'da ma yaquluha, ma'ana bayan shi in mutum ɗaya ne ke yin sallah, bayan ya ce sami Allahu liman hamidahu, to ya ko sai ce rabbana lakal hamdu ko wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. To amma dai zance mafi zancen da yafi ƙarfi shine dai idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, mamu na baya sai su ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu ko rabbana wa lakal hamdu, duk yayi. Wata wannan ma mustahabbi ne. Yaqulu wa tasbihu, sai malam ya ce ga yin tasbihi fi ruku'i, a cikin me? A cikin ruku'u. Was sujudi, Akwai tasbihai da ake a cikin ruku'u da kuma sujjada. A cikin ruku'u muna cewa me? Subhana rabbiyal azim, ko wata riwayar wa bihamdihi. In ka ce subhana rabbiyal azim yayi, in ka ƙara da wa bihamdihi karatu sallah ta yi. Mun fahimta? A cikin sujjada kuma ana cewa me? Na'am, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. A cikin ruku'u da kuma cikin sujjada ba a karatun Alkur'ani. To amma akwai gabar da wasu sukan karanta rabbanoni ko a cikin sujjada, mutum kaji yana rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, wanda kuma aya ce, kuma an ce ba a karatun Alkur'ani a cikin ruku'u ko sujjada. To ka kai lokacin da kake karantawa, kai ba kana nufin karatun Qur'ani kake karantawa. Mun fahimta ai. Kana yin addu'a ne. Kaga wannan hukuncin ba zai shafe ka ba. In kuma ka kudure ne a zuciyarka cewa Qur'ani kake karantawa, to kuma wannan ka zo da wani abu daban. Amma duk rabbanonin da suke cikin Alqur'ani, yayin da kai sujjada in ka karanta su ba laifi ba ne, domin za ka karanta su ne a matsayin tasbihi ko addu'a. Inda manzo Allah ya ce mafi lokacin da bawa ya fi kusantar ubangijinsa shine me? Wa halata kaunihi sajidun, ko lokacin yana sujjada, domin ɗan adam yana takama da fuska, ana ganin ka kyakkyawa ne kai, kin kowa san wanda ya rasa, kuma gashi an ce ka turbuza fuskar taka a ƙasa. To ka gama kaskantar da kanka ga wajen a gaban Allah kenan, ka gama komawa ƙasa ga baki ɗaya. To lokacin in kai addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan addu'ar ba a dawo da ita. Na'am. Wannan mas'ala ce khilafiyya. Wannan duk kusan in dai za a yi magana sallah musamman sai ka ji wannan magana. To yanzu Allah baya yaren da baya ji, haka ne? Eh, ba yaren da Allah baya ji. To amma abin da malamai suke karfafawa, idan baka iya faɗin buƙatar taka ba ne da larabci, to kai kuma kana da buƙata a wajen Allah, to ya za ka yi? Eh, ka yaɓo Hausa kawai. Eh, a to ba za ka fasa ne roƙon Allah ne don baka iya larabci ba? Wasu suka ce a ba dalili ba ne mutum ya yi wannan, an ba shi dama ya wannan, amma ya koya. A matsayinka na musulmi kullum kana karanta Alƙur'ani, dan larabcin dai da zaka roƙi Allah dai a cikin sallah, ai ka koya, ka dage ka koya, ko da kuɗinka za su ƙare kuwa. Eh, wasu malamai sun tafi akan ba daidai ba ne, wasu malamai kuma sun sassauta sun ce eh, hakan ba laifi ba ne. Amma dai a matsayin mu na ɗaliban ilimi, muna kana neman kuɗi a wajen Allah misali. Ga yana ya ce walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, ko? To kai baka san yadda zaka roƙi kuɗi da larabci ba a cikin sallah. Allahumma kuɗi ina. In kai tasbihin ka dai Allahumma kuɗi ina, kenan zai ka wuce wanka. Mun fahimta ai. Eh. Amma wasu malaman fa sun tsananta, sun ce ita sallah ba a shigo da wani yare wanda ba larabci ba a ciki. To kuma in suka zo da wannan gaskiya sun tsananta da yawa. An fahimta? Sun tsananta da yawa. To amma dai mutum ya ƙoƙari ya koya din, Malam Faruk. Eh. Na'am.
Bayyanarwa idan ya sujjada sai ka tana bi.
Eh, wannan kamar da wa muke magana ne wata ran ya ce an koya masa a makaranta akwai waɗannan mutanen wanda na tarar haka suke. Ba sa iya yin wannan ɗinsa a zuciyarsa. Gashi zuwa tunaninsu gaba a zuciyar Allah ji ƙarar marigayi Alhaji Shau. Shi ma in ka tsaya, in ya tsaya da tsawon sallah zaka ji duk abin da yake faɗa na addu'a. Shi kuma ka ga ƙarshen da ka tona zuciyarsa, shi ba a fili yake yi ba. A ɓoye yake abinsa. To akwai irin waɗannan mutanen gaskiya. To amma ban sani ba dai, Amma irin wannan kuma za ka yi mamaki kuma idan mutum zai yi gulma ai. Eh, idan mutum zai yi munafurci ko zai yi gulma, ai za ka ga kuma ba a ji, ba a ji. Amma sai a wajen sallah ne kuma za ka ji yana ta abin nan, ko dan yana da shauƙi ne ya roƙi Allah a wannan lokacin, Allah ya biya masa buƙatu. Allah ta'ala ya datar da mu. Eh, akwai irin waɗannan mutanen, amma dai mutum ya ƙoƙari ya ga cewa bai yi disturbing ɗin na kusa da shi ba, ya bar abin tsakaninsa da ubangijinsa, domin Allah ce ya yi ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. Al khufiya kaga shine a ɓoye ko, tadarruan kana mai kaskantar da kanka, kayi abinka a zuci. Yasa lokacin da sahabbai suka tafi, in suka zo gangare sai su ƙasa ƙasa da murya. Eh, in suka zo gangare sai su ɗaga murya, in suka hau tudu kuma sai su yi sesa sesa. Sai manzo Allah ya ce ariqu ala anfusakum ya ibadallah, ku tausasa wa kawunan ku, ku sassauta wa kawunan ku, domin shi wanda kuke kira din ba kurma ba ne ba kuma bebe ba ne, yana ji. Wa huwa aqrabu ilayka min hablil warid. Ko ya Allah ta'ala ya fi kusanci da kai daga hablul warid, wannan jijiyar taka ta wuya. In dai kayi a zuciya ma Allah zai ji me kake cewa kuma zai amsa maka. Shi yasa Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, lokacin da Kaulatu bintu Sa'alaba ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan mijinta da ya mata zihari, Ummuna Aisha tana cikin ɗakin, ga Kaulatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaulatu tana magana, tana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama magana dangane da abin da ya shafi mijinta. Tana ita da Ummuna Aisha tana ganin me baki yana motsi, amma fa bata iya jin me suke cewa ba. Ko duba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa idan mutane guda biyu suna ganawa, kai kuma kana ta matsawa sai ka ji me ake faɗa ba tare da an sa ka a ciki ba, to duk abin da ka ji kamar ana narka dalma ne ana zuba maka a kunne. Kun san akwai irin waɗannan mutanen, tun biyu suna ganawa su kawai ka zo ka ɗan gyara, za ka ga mutum yana yi wai sai ya ji dai me ake tattaunawa. Sirri ne, ba sa so ka ji, sai ka ƙyale su. To ta ce ina cikin ɗakin ga Kaulatu tana manzon Allah magana, amma ban iya ji me take cewa ba, kawai na ga motsi yana ne, baki yana motsi. Ta ce amma Allah yana saman sama saman saman sama, amma har ya ji abin da Kaulatu take cewa. Shine aka saukar da wata sura, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakum. Ko to mutum yayi dai a zuciyarsa shi yafi, dan kada ya dami wasu. Wa tasbihu fi ruku'i was sujudi wa ta'minu sirran, da yin amin shine at-ta'min, da yin amin asirce a wajen malam, mun gane, asirce a wajen mai Izziya. Wa huwa qawlu aminu, shine faɗin ka idan liman ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, zaka ce amin. Ba'da al-faragi min al-fatihati, bayan wato karanta Fatiha, ko ga mutum ɗaya ko yana bayan liman. Sai malam ce bil maddi. Me bil maddi a nan? Tare da yin madda. Amin ko amin, duk ya zo. Ma'a takafifi, tare da me? Tare da sassauƙawa, babu shadda, ba sai ka shadda ba za ka ce amin ba, an gane? Sai ba ce wa nunuhu madmuwa a ismullahi, domin shi aminu din ya aminu kamar sunan Allah ne, ismullahi ne, al'amin amintacce ko ya mai aminci. Wa nunuhu madmumatun, malai ce nu'arar amin, wannan nu'arar da ake ɗaura madmuma alan nida'i. Wannan sai ɗaliban nahawu. Alan, akwai abin da ake kira ya'un nida a ilimin nahawu. To kamar me ana ƙaddarawa ne wannan amin ɗin da ake faɗa, akwai ya da ake ƙaddara ta Ko dai ka sani ko baka sani ba, idan ka zo li'irabi dole sai ka sa wannan ya din, sai an kaddara wannan ya din, sawa'un ka sani ko baka sani ba. Shine ya aminu, ya amintacce ko ya mai aminci, istajib du'a'ana. Domin ai addu'a muka yi ko ba addu'a muka yi ba? A ina addu'a take? Daga addu'a ka Fatiha, alhamdulillah, musamman ma ƙarshe. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa na raba sallah tsakanina da bawa na ko a eh Allah subhanahu wataala yana cewa na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Idan bawa ya ce alhamdulillah, sai ce bawa na yayi ne, ya gode min ko har inda ya zo yake cewa da inda yake cewa ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu tafarki wanda yake madaidaici, za a ce an baka ko har zuwa ƙarshe. Tafarki madaidaici shine gairil maghdubi alaihim, ba tafarkin waɗanda kai fushi a kansu ba. Al maghdubi alaihim, malaman tafsiri suka ce su ne Yahudawa, Allah ya yi fushi da su saboda saba dokoki da kuma rashin bin dokokin Allah ta'ala da bijirewa dokokin annabawansu da aka turo su da shi. Addallina kuma suka ce su ne nasara, su sun sani amma kuma ba sa amfani da abin da suka sani ba. A cocin banda ɗan kiɗe-kiɗensu da waye da raye-rayensu ba abin da suke yi, sai dai a karanto maka Matthew kaza, wane ne kaza, dai gashi nan. To kaga addu'a kai, Allah ya kare ka daga sharrin wato waɗanda aka yi fushi a gare su da kuma wato waɗancan ɓatattu, kada Allah ya sanya ka daga ciki. Lokacin da liman ya ce gairil maghdubi alaihim wala dallin, kai sai ka ce amin. Waye addu'a kenan? Eh, liman ko ku biyu? Eh, za kai baka ce gairil maghdubi alaihim wala dallin. Da yawwa, malam Gaddafi, ka hutashe ni, kawo mana aya ma. Eh, ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم وشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Waye wannan addu'a? Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Amma sai Allah ya ce qad ujibat da'awatkuma. Da aka shiga aljanna, Annabi Adamu da Hawwa'u, wane ne ci ganyen bishiya? Eh, da aka hane shi ci na Annabi Adamu, kaga ita bata ci ba ko? To amma dai gabobin da aka taho da me ake tafiya? Da alifu tasniya ake tafiya ko? Eh, qala rabbana zalamna anfusana, ko kuma wa asa Adamu rabbahu fagawa summa tabahu rabbahu fahada. Duk ba wannan ba. Ina bakara nan, ni bakara ta gudu. Ina hafizan? Eh, ga nan dai a cikin bakara ko gashi nan. Duk zaka ga ana kawo alifu tasniya wanda ana nufin annaba Adamun duk da ita da shi da Hawwa'un duk Allah ya gafarta musu gabaki ɗaya. To kaga in liman ya ce amin ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kace amin, kamar kai da shine kuka yi addu'a. Lokacin da liman yake addu'a, mamu suna cewa amin, to kowa yayi addu'a a ciki. An fahimta ai? Yawwa. To amma a nan da malam ya kawo mana gabar sirran, ya ce a ɓoye, shi yasa zaka ga ‘yan malikiya suna yi a ɓoye ɗin. An gane? Gaira idan liman ce gairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ka ji kamar ba a ce amin ɗin ba. An yi a asirce, riko da wannan karatun. Eh, mun yadda idan liman baya karatu a ɓoye, dama baka san me yake karantawa, kai ma ba za ka ce amin ɗinsa ba, sai dai kai kai taka. Haka ne? To amma idan yana ji yin karatu a bayyane ba, musamman kuma inda kake jiyo karatunsa, duba da hadisin manzon Allah ya ko sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idza qala al Imamu wala dhalin faqulu me amin, fa inna man wafaqa ta'minuhu ta'minul mala'ika, me za a masa? Eh, gufira lahu ma taqaddama Min zambi ko? To Allah ya datar da mu. Istajib du'a'ana. Sai mala ya ce wala yu'minu al-mamum, shi mamu ba zai ce amin ba kalfal imami idan yana me, yana bayan liman fil jahariya, lokacin da liman yake yin karatu a fili. Kun ji wannan gabar? Sai maza sai to gaciya kan maka ka mai hadisi. Eh, yanzu ka ce bari in ɗauko hadisi make malam da shi. Illa idza sami'a qira'atahu, sai dai idan kana jin karatun sa ai. A to in baka jin karatun sa ka san ya kai Fatiha? Ba ka sani ba. Amma in kana jin karatun sa fa ka san ya kai Fatiha, sai ka ce bai amin. Idan baka jin karatun sa to kaga sai dai kai koyi da waɗanda suke bai kaji sun ce amin din masu jin karatun liman, kai ma sai kai maza ka ce me amin. Yanzu liman ya gama kenan, koyin koyi kenan ko? Mamu suna koyi da liman, kai kuma kana koyi da mamu. Amma a wajen faɗin amin din, musamman zaka ga sallar juma'a wani lokacin kana fita cikin gari zaka ta ganin irin wannan, in sahu yayi nisa da masallaci sai ka ji sai wannan ya faɗa, sannan can su ɗauka, sannan can su ɗauka, duk su dinga isarwa. An ba haka ba kai sai a baka a tasha, sai liman ya sallama ma baka sani ba, sai dai kana yi kana kallon na gaban ka. Na taɓa yin sallah a Ibrahim Taiwo, ni ban ma san da masallaci a wajen ba. Ibrahim Taiwo kenan ko bayan wajen singa ɗin nan. Tsakaninmu da masallacin wallahi an da maka zama kuma fa ko da dai kasuwa ce dama, dole zaka samu cunkoson jama'a. Tsakaninmu da masallacin yana da ɗan tazara sosai, don gaskiya zai iya kaiwa can wajen kusan Hamisu mai mai. Yana da nisa wajen sosai daga inda muka tsaya. Kuma ba wai waje ne a gaban ma duk mutane ne masu yin sallah ƙarfe 1. To kaga irin wannan dole ne ka dinga koyi da na gaban ka. To illa idza sami'a qira'atahu, sai idan yana jin karatunsa, to dama a wannan lokacin in ya ce amin, to a wala dalin zaka ce amin, babu tantama. In ko baka jin karatunsa sai kai kirdado, yanzu an gama Fatiha sai ka ce to amin. In kuma ka ji sautin wasu ya taho, kai ma sai ka bi su sai ku tafi. Sai wal qunutu, wal qunutu fi subhi, abin da ba ma yi a nan masallacin. Wal qunutu fi subhi, da yin al qunutu a cikin sallah asubahi faqat, amma a sallah asuba kadai. Amma al qunutun ga ta nan kamar ma yadda malam zai kawo mana, ba'da al faragi min al qira'a, bayan ka gama karatu fi raka'ati saniya ko a raka'a ta biyu, ana ake yin alqunutu. Wasu malaman suka ce qabla ruku'i, gabanin ruku'u, wasu kuma suka ce a'a ba'da ruku, bayan ruku'i. Duk wanda kai sallah ta yi, in ma baka yi ta ba dama muna kididdiga menene mustahabbi ko? In ka yi sallah ta yi, in baka yi ba sallah ta yi. Dama yin izala ba sa yi, ko kuna yi? Eh, masallacin izala ba sa yi. Wa lafazuhu, ga lafazin yadda yake, wa huwa shine Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nuthni alayka alkhayra kullah, nashkuruka wa la nakfuruka wa nakna'u laka wa nakla'u. Kun ji kalmomi masu kama da juna. Wa natruka man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nakafu azabaka aljidda inna azabaka bil kafirina mulhiqun. Yara da yawa sun haddace wannan. Inda yaro yana zuwa makarantar islamiyya zaka ga ya haddace wannan addu'a din. Shi ma an kai a sallah asuba mustahabbi ne, in kuma baka yi ba sallar ka ta yi. Allahumma ya Ubangiji, inna nasta'inuka, mu muna neman mai taimakonka, muna neman taimakonka. Fa iza sta'anta fasta'in billahi ko? To amma ana neman me? Ana neman taimakon mutane ko ba a neman? Cikin abin da za su iya. Mun koma tauhidi ko? Cikin abin da za su iya. Amma duk abin da ka san aiki ne na Allah, ba a neman agajin kowa, ba a neman taimakon kowa sai shi Allah ɗin. Wannan matsala ta ya matsa hazo lokacin da Dr. Idris ya yi wannan maganar. Aka yi ta fama a jihar Bauchin nan malam.
Ɗan bid'an nan suka yi ca kansa. Ai yana burge ni kwai tsayuwa. Ni ne ƙaranta sai in canja. Na ga sun addabe ni da yawa. To in na ga ba zan iya juriya ba, bayan ce na janye ba. Amma ya tsaya ya fafata malam. To a babin da ba a taimako, ba a neman taimakon kowa sai Allah. To a wannan gabar kaga ba za ka neman taimakon kowa ba sai dai taimakon Allah din. Amma da ba taimaka min da ₦50, wannan na san za ka iya. Taimaka min da ₦100, kaga ba wannan magana ake yi ba. Amma taimako, ba ni lafiya, azurta ni, imin kaza, duk wannan aiki ne na Allah subhanahu wataala. Ba a neman agajin kowa sai agajin Allah subhanahu wataala. In ka ce ko ana neman agajin wani, to ya zamto mushrikan Qurayshawa sun fi kama imani kenan, sun fi ka tauhidi. Allah ce wai za rake bufil fulki, suna ta kafircin su ba, amma da zarar sun shiga kwale-kwale, sun ga igiyar ruwa tana ne tana ta hawa, tana ta me, tana nema ta kifar da su, me suke yi? Lata da Uzza suke nema, suke kira da awallaha mukhlisina lahu dina. Allah suke nema. A wani lokacin sai su koma ga Allah, sun san shine me, shine zai tseratar da su daga wannan bala'i, ba wai gumakansu ba. Yayin da kai ka zo kake ce mana za a nemi taimakon Shehu wane ne, wane ne, Giyas wane ne, kaga duk sun fi kama tauhidi kenan. Haka ne, tunda sun suka ga halaka, me su wa suke kira? Allah suke kira. To inna nasta'inuka wa nastaghfiruka, muna neman kuma gafara ka ya Allah ta'ala. Wa nu'minu bika, gare ka muke imani. Wa natawakkalu alayka, hakan na a gare ka muke tawakkali. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, wa man yattaqillaha kuma yaj'al lahu makhraja. Wa nuthni alayka alkhayra kullahu, ya Allah, muna yaban dukkanin wani alkhairi gabaki ɗaya, mun san daga wajenka yake. Nashkuruka, ya Allah, muna gode maka. Wala nakfuruka, ba ma kafirce maka ya Allah. Wa nakna'u laka, muna kaskantar da kanmu a gare ka ya Allah. Wa nakla'u, muna kuɓuta, muna tuɓuwa. Wa natruku man yakfuruka, muna ƙyale dukkanin wanda ya kafirce maka. Amma idan zaka iya, eh, idan zaka iya, ba gane me nake nufi ba. To yanzu fasa hulɗa kai da kafaran, eh, a yanda kana siya ma makwacin ka ne ƙarshen ma a kasuwa, kaga ashe ba za ka iya barin su ba kenan. Amma dai mu'amala dama Allah bai hana mu da su ba, tunda shine ya ce huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Haka Allah ya so duniyar ta kasance, kai baka isa ka hana ba. Mun fahimta ai? Haka Allah ya so ta kasance. Wannan shine mai kaddara kauniya, kaddara kauniya. Haka Allah ya so ya gan mu ga gidan kafiri, ga gidan musulmi, ba yadda ka iya. Sai dai kawai in zaka iya shine ka ƙarshe in baka tashe shi ba, kai ka sai da gidanka ka tashi ka je kasuwa kuma ku sake jonewa, ba yadda ka iya. Dama kuma ai ya gaya mana ko, la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum ko wa lam yukhrijukum fid din an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Allah duk bai hana mu wannan ba. Amma da zarar sun shigo mana da kuda yaudara ko suna nema su yaƙe mu, to wannan kuma shine sai kai musu abin nan. Allahumma iyyaka na'budu, ya mai dubun suna, iyyaka na'budu, gare ka muke yin bauta, wa laka nusalli, gare ka muke yin sallah, wa nasjudu, gare ka muke yin mai sujjada. Me to sujjada ba tana cikin sallah ba? Eh, wannan shi kuma babi ne na balaga ko, zikirul khas ba'da madha, ba'da al'am. Ai as-sujud yana cikin as-salah, amma saboda muhimmancin sallah, saboda bawa ya fi kusanci da ubangijinsa a wannan lokacin, to sai aka keɓe ta bi zikiri wa nasjudu. Da Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, eh, sai ya ce wa mala'ikatihi, sai ya ce me?
Wa rusulihi go wa Jibrila wa Mikala. A to, Jibrila da Mikala ba sa cikin almala'ika? Suna ciki. Amma sai kuma bayan an ce man kana aduwwan lillahi, duk wanda ya kasance abokin adawa ne ga Allah, wa mala'ikatihi, da mala'ikunsa ga baki ɗaya, wa rusulihi, da manzansa, sai aka ciro kuma Jibrilu da Mika'ilu, sai aka ce wa Jibrila wa Mikala. To fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. To shi ma Allah abokin adawarsu ne tunda ba sa son waɗannan. Kun ga wannan shi ake kira zikirul khas ba'da al'am. Bayan an faɗa abu gaba ɗaya, sai kuma a keɓance wani abu saboda mahimmancinsa, kuma sai a ambace shi daban. Amma an baka ba, ai sujjada tana cikin me? Tana cikin sallah. Wa ilaika nas'a, gare ka muke komawa ya Allah. Wa nahfidu, muna gaugawa. Narju rahamataka, muna neman rahamarka, muna kwaɗayin rahamarka. Wa nakafu azabakal jidda, muna tsoron azabaka wacce take mai tsanani. Inna azabaka, lalle fa azabaka. To bari mai tabdili. Mulhiqun, mai riska ce, bil kafiri, daga kafirai. Inna azabaka bil kafiri da mulhiqun. Wannan shine abin da suke faɗa ko ake faɗa a me? A cikin alqunutu. Da a cikin nan akwai wani abu wanda ba daidai ba? Eh, addu'a ce ko? So in kayi, alhamdulillahi, in ma baka yi ba dai sallar ka tayi. Sai malam ya ce wa du'a'u ba'da tashahhud sani, shi ma yin addu'a bayan tahiyya ta biyu a sallah mai raka'a mai zama biyu kenan ko? Bayan kayi tahiyya, kayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati, to kuma akwai addu'o'i da manzon Allah yake yi, har yake gaya wa sahabbansa cewa kada ku sake bayan kowace sallah sai kun nemi tsari da waɗannan abubuwa guda nawa? Guda huɗu. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama ko, wa min azabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamati, wa min fitnatil masih Dajjal. Eh, to kaga bayan nan kuma sai mutum ya sallama. Amma da wasu ƴan addu'o'i da zaka yi kafin liman ya sallama mai fala basa, sai kai. Wa taqdimu yadayhi, mai sallah ya gabatar da hannayensa, hina yahwi bihi malis sujudi, lokacin da ya rankwafa, lissujudi, domin yin sujjada, lokacin da zaka tafi zuwa sujjada. Wa taqdimu yadayhi, ya gabatar da hannayensa, hina yahwi bihima, lokacin da ya tattaro su zai tafi lissujudi, domin yin sujjada, ala rukubatayhi, akan gwiwoyinsa. Ma'ana ana so ya fara gabatar da hannayensa idan zai tafi zuwa sujjada, wajen sujjada kenan. Sai malam ya ce wa taqdimu rukubatayhi, wajen dagowa daga sujjada kuma ya dago kafafuwan a wannan ɗinsa, gwiwoyinsa, ala yadaihi inda alqiyami, ya kasance su ne akan a su za su fara, gwiwoyi za su fara dagowa kafin me? Kafin hannaye. Mun fahimta? Wajen tafiya sujjada hannu ake so ya fara zuwa ko? Wajen dagowa daga sujjada kuma me ake so ya fara dagawa? Gwiwoyi. Shine abin da malam yake so ya gaya mana. Sai ya ce wa aqadul, za mu iya ƙarasa ko mu sheka a guje? Wa aqadal khinsari wal binsari wal wusda. Malam ya ce da damƙe al khinsar, wannan kenan ko? Wannan dan yatsan na ƙarshe, wal binsar da wannan, wal wusda da na tsakiya. Malam ya ce ka danƙe su min al yadul yumna, daga hannunka na dama, sai madda sababata wal ibham, sai ka miƙar da sababa da al ibham. Shi ma wannan dan yatsan shi ma akwai salo-salo da ake yi. Lokaci ba zai ba mu ba ne ba, duk da sai mu ta abun nan, mu ta fito da mu ta kwakulowa. Amma dai kowa ya san yadda ake tahiyya. Wasu kaga sun jefa shi a haka, wasu kaga sun ɗora shi a nan, wasu kaga sun miƙar da shi, gashi nan dai nau'i nau'i. Sai ka miƙar da waɗannan fi shahadataini, a cikin tahiyya guda biyu. To wa yuharriqu sababata, kana mai motsa Ɗan yatsa asababa, wannan manuniya kenan. Wa ya ta kai nuni da shi haka, in ka ga dama ka jujjuya shi, in ka ga dama kuma ka tsai da shi. Wa ya taqidu, kana mai kudirewa a zuciyarka, bil isharati biha, wannan nunin da kai da wannan dan yatsa naka, annaha midradatun lishaytani, cewa wata guduma ce kake nuna wa shaidan. Eh, masu kaɗawa kuma sun ce su kuma ko da zai wufto zai su make shi da nan, ko da zai su make shi da nan. An gane ai. Eh, wanda ya tsayar da ita kuma ya nemi wani ne, kaka sake karabo ne, kaka sake karabo ne. To gashi nan dai malamai sun yi maganganu daban-daban ne, wanda an yi wani zamani a baya in ka je kana karkaɗa hannayenka ma sai a yi, sai a karya hannu. Ɗan zafi addini ke. Wa yabsutul yusra, na hagun kuma sai ya shimfiɗa shi ko akan me? Akan cinyarsa. Wa wada'ul yadaini ala rukubataini, da ɗora hannayensa ala rukubataini akan gwiwoyinsa, fil ruku'i, a lokacin yin ruku'u. Duk muna karanta mustahabi ne, yan waƙa kubanta. Wa wada'ahuma har zuwa uzunaihi aw qurbahuma fi sujudi, in ya zo sujjada ya sanya hannayen nasa daura da me? Uzunaihi, kusa da wannan ɗinsa. In ya tafi sai ya ɗora hannayensa har zuwa daura da abin nan ko aw qurbahuma, ko kusa da kunnayen nasa, fi sujudi, lokacin da yake sujjada. Sabanin wasu zaka ga sun yi sujjada amma hannun sun doge shi a baya, goshin yana can gaba, hannun yana baya. A ana so ka daidaita hannayenka zuwa kunnuwanka. Wa mujafatir rajulu fi sujudi, namiji ya buɗa fi sujudi, a wajen sujjada, baina rukubataihi, tsakanin gwiwoyinsa, wa baina mirfaqaihi, da tsakanin dabaɗansa, wa jambaihi, da gefensa. An fahimta? Kun san wani in ya zo ruku'u sai ya tsuke haka, an gane ai, nan din yana makale. In ya zo sujjada ma ya takure. A to ba a so, ana so ka buɗa. Wa baina fakidaihi, da tsakanin cinyoyinsa. Kada ka zo sujjadan nan ma ka matse cinyoyinka. Eh, buɗa su ake yi ko. Wa takbiru inda shuru'i fi af'alis salati, da yin kabbarori lokacin da kake zo ka zo kana so kai ayyuka na sallah, irin su ruku'u, dagowa daga ruku'u, tafiya sujjada, wannan kabbarorin da ake yi. Illa takbiratul qiyami, malaje sai dai kabbarar tsayuwa da zaka taso ka tsaya, min isnataini, daga me? Daga wato raka'a guda biyu. Fa innahu, yadda al'amarin yake akan wannan raka'a din, yukabbiruha ba'da ma yastawi qa'iman, zai yi kabbarar ne bayan ya riga ya yi me? Ya daidaita tsaye. Kama ya tabbata kuma zala yakan gwaba su ne in zai tafi da tafiya sujjada Allahu akbar, ko da tafiya ruku'un Allahu akbar, ana yi ana faɗa Allahu akbar din. Wanda ka yi duk daga ciki yayi. Bayan ka daidaito a tsaye zaka faɗa, ko bayan kafin ka tashi ma akwai masu, kaga akwai masu wannan abin mai sunanta julusul istira ko? Eh, kaga tun daga ƙasa ma zaka iya yin Allahu akbar ɗinka sai ka tashi. Wa tawarruku fil julusaini, sannan at-tawarruk, muna da lokacin ko? Daidai daidai wanne muka zaba mu zura a guje ko dai kawai, tunda duk ba wani karatu ne fa mai wahala. Mu ƙarasa babin ko? Mu ƙarasa babin kawai, ba zan tafi a guje. Ba wani abu da ba mu sani ba a nan, kawai dai kada a ce ba a yi ba ne. Wa tawarruku fil julusaini, da yin tawarruki, zaman tawarruki mun kwatanta shi a wancan darasi namu da muka yi. Wani iri ne zama tawarruki? Shine wanda zaka yi me? Na? Wanda ka zauna akan mazauninka ko? Wancan kuma al-iftira shine wanda zaka zauna akan kafarka ko? Yawwa. Wa baina sajadataini, da tsakanin sajada guda biyu. Wa huwa, in baka sani ba ma gashi nan, shine an yufdi bi warakihi al-aisari, mutum ya shimfiɗa cinyarsa ta hagu, ila al-ardi, zuwa ƙasa, wa yukhriju rijlaihi, sai ya fitar da kafafuwansa jami'an gaba ɗaya, min janbihi al-aymani, gefensa na dama. Wa yansibu qadamahu al-yumna, ya kafe kafarsa ta dama, wa batin ibhamil yumna, da kuma cikin ɗan yatsun Ibhaminsa, babban dan yatsansa kenan, ila al-ardi, shi kuma yayi me? Ya zamto yana cikin ƙasa ke, yana ya danna ƙasa da shi haka. Wa yusnil yusra, sai ya nade ta hagu, wa ya ɗauka faihi ala fakidaihi, ya ɗora hannunsa akan cinyoyinsa. Wata yaminu bis salami, da yin damaitawa da sallama. Al-mafrud, wadda aka fallanta masa, li kulli musallin, ga dukkanin wani mai yin sallah. Wata muka faɗa a wancan darasi ita ce taslimatu tahlil ko? Muka ce dole sai an yi ta da alif wallah. Wa huwa an yushira bi ra'sihi qubalata wajhihi, shine mutum ya nuni da fuskar sa qubalata wajhihi, gabas kenan. Wata yamunu biha, ya dan damaita assalamu alaikum, ya damaita da shi me qalilan, dan kadan, bi haisu tura safata wajhihi, gwargwadon yadda za a ga dan kuncin sa na fuskar sa haka. Wan nadru ila mawdi'i sujudi, da duba zuwa gurbin sujjada, duk da dai an kawo shi a cikin hadisi ko da basaruka ila mawdi'i sujudika, amma shi malam ya kawo mana a nan. Wan nadru ila mawdi'i sujudi fi qiyamihi, lokacin da ka tsaya ka kai ganin ka zuwa wajen sujjadarka, wa mubasharatul ardi, da kuma rungumar ƙasa, aw ma yunbituhu bil waji wal kaffaini, yayin da ka tafi yin sujjada kenan, ko abin da ƙasa din ta yi ta bubbugar da shi na wato yashi ko ƙasa ko makamancin haka. Wal mashu ila salati, da tafiya zuwa sallah, bi waqarin wa sakina. Akasari ana fassara waqar a ce nutsuwa, wa sakina a ce nutsuwa. Wasu kuma suna fassara shi waqar su ce girmamawa, wa sakinatun su ce nutsuwa. Kowanne ka fassara shi yayi. Kamar hadisi manzo Allah ya ce idza atatumus salata fatuha wa antum yawwa. Wa atidalus sufufi, da kuma daidaita sahu. Wannan ma kaga ai wajibi ne, al-i'tidalus sufuf ko manzo Allah ba ta da sallah sai an gama daidaita sahu, sai kuma ya kalli abin istawu wa tadilu, a daidaita shi duk wannan. Wa tarku tasmiyati fil farida, a bar faɗin bismillah a cikin sallar farilla. Amma kenan mafhumul mukhalafa a nafila zaka iya yi, wanda mun karanta a baya manzon Allah yana faɗa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi ko mun yi. Wa zikru ba'da salami, da yin zikiri bayan sallama, mina salati, daga sallah, bil azkaril warida, da wato zikirai wanda aka rawaito su a cikin hadisai, ka qira'ati ayatul kursi, kamar karatun ayatul kursi an rawaito, wa tasbihi salasan wa salasina shi ma an rawaito, wa tahmidi salasan wa salasina shi ma an rawaito, wa takbiri salasan wa salasina duk an rawaito wannan, gashi nan ma'ana ko wa katmil mi'a, sai mutum ya cika na ɗarin bila ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai kuma kayi addu'o'inka da kake, wannan su ake cewa zikirai bayan sallah ko? Akwai kuma kai bukatunka, kai kuma bayan ka gama wannan kayi wanda aka kallafa maka din, kuma sai ka roki Allah, ka daga hannunka kuma ka roki Allah gwargwadon bukatarka, kuma sai ka sallama wa Allah, kuma kana sauraron kuma amsawa. Allah ta'ala ya datar da mu. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mu, Allah ka bayar mana da shi lada. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.